Wato mutane da dama sun sha samun matsala na account ɗinsu na banki ko kuma na social media sakamakon rashin security mai ƙarfi akan wannan account ɗin. Idan kuma kana so ka samar da security mai ƙarfi akan account ɗinka, walau na banki walau na social media, to kana buƙatar ka yi linking email da account ɗinka, saboda da haka ne za ka iya saita two factor authentication, wato matakin tsaro mai ƙarfi akan account ɗinka. Shi kuma amfaninsa shine duk sanda za a shiga account ɗinka ba da izininka ba, za ka ga alama, saboda za ka ji alert ko a tura maka saƙo cewa ana so a shiga account ɗinka, walau account ɗinka na application na banki ne ko kuma dai account ɗinka ne na social media. Akwai lokacin da na taɓa haɗuwa da wani bawan Allah a banki, kuma ba ma sau ɗaya ba, mutane da irin waɗannan cases ɗin suna cewa suna so a tura musu account statement ɗinsu ne, wato ta cikin email ɗinsu, ko kuma suna so a yi musu linking email ɗinsu da account ɗinsu na banki saboda saita application ko kuma yin wasu abubuwa da suke da muhimmanci da ya shafi account ɗinsu na banki. Da yawa sai ka ga sun rasa ya za su yi saboda email ɗin sun kasa buɗewa saboda sun manta password ɗin. Wasu ma za su gaya maka cewa dama sun je cafe ne an buɗe musu, kuma yanzu mai cafe ɗin baya nan, kuma sun rasa ya za su yi. To idan dai kana so ka kauce wannan matsalar, ga hanya mai sauƙi. Na yi bidiyo mai sauƙi wanda za ka buɗe email da kanka a wayarka. Ka buɗe, in kuma a'a kana so ne ka yi reset na email ɗinka wanda ka manta password ɗinsa, to ka rubuta wannan a comment section. Ina so idan dai ka bi wannan step ɗin da na yi, ka buɗe email ɗinka, ka sa done a comment section. Kuma idan dai ka ga cewa wannan bidiyon yana da muhimmanci, to da Allah a yi sharing saboda sauran al'umma su gani kuma su amfana. Idan kuma kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna like. In dai ka buɗe sabon email bacin ka kalli wannan bidiyon, da Allah yana so a tafa done a comment section. In kuma email ɗinka ka manta password ɗinsa ne, ka taɓa buɗewa da jimawa, to ina so da Allah ka tafa min reset a cikin comment section. Kafin nan yake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba. Ku kalli wannan bidiyon da ake buɗe email ta hanyar amfani da wayarka cikin
Yadda za ka buɗe sabon account na Gmail. Da farko idan ka danna application na Gmail, in ka buɗe sai ka je hannun dama daga sama, sai ka danna alamar hoton nan. Sai ka zo ƙasa inda aka sa add another account, sai ka taɓa shi. Gashi na farko Google, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, in ka jira idan ya buɗe, sai ka zo ƙasa, gashi nan create account, sai ka taɓa shi. For myself in kana so ka buɗe kanka ne, ko kuma idan kana so ka buɗe Gmail ne saboda ka dinga amfani da shi a company account ɗinka. To za mu yi amfani da personal, sai ka ɗauki na farkon nan. Gashi na farko, sai ka sa sunanka. Misali bari mu zaɓi suna Jatau, sunanka kenan, sai kuma last name, sunan mahaifinka, Nomau. To gashi nan Jatau Nomau, sai ka danna next. Nan gashi nan sai ka shigar da shekarun haihuwarka da kuma jinsi. Misali bari mu ɗauki 1 ga watan January shekara ta 2000 daidai. Sai ƙasa gender shine jinsi, mace ko namiji, sai ka zaɓa. Sai ka zo ƙasa ka danna next. To gashi nan ya kawo sunayen. Na farko nomaujatau@gmail.com ko kuma Jatau Nomau, zai kawo maka zaɓi. In kuma duk bai maka ba, sai ka zo ƙasa ka danna create new. To za mu ɗauki na farkon, wato Nomau Jatau. In ka zaɓe shi, sai ka danna ƙasa na next. Sai ka sa password ɗin da kake so, sai ka danna next. Gashi nan ko nomaujatau@gmail.com, sai ka danna next. Sai ka zo nan ƙasa ƙarshe, gashi nan I agree, sharaɗinsa ne kawai. In ka danna next, sai ka ɗan jira kaɗan, shikenan gashi ya buɗe maka. Gashi na ƙasa Nomau Jatau, sai ka danna shi. Shikenan ka buɗe email. To duk saƙon da aka turo maka nan zai dinga saukowa, sai ka shiga, shine inbox. Gashi nan in ka fita ka kammala buɗe account ɗinka na Gmail. Kana shiga Gmail, gashi nan email ɗinka, shikenan za ka gan shi ya buɗe maka. To duk saƙon da aka tura maka ta nan ne zai shigo. Shikenan ka kammala, you are all done.